أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta 13 a cikin silsilar Akhdari. Za mu tashi yau a cikin fara'idus salati, wato farillai na sallah. Malam yake cewa fara'idus salati, kun san su farillan sallah, ku ji da kyau, daga cikinsu akwai niyyatu salatil mu'ayyanati, niyyar sallar da aka ayyana za a yi, sallar da aka ayyana za a yi. Kenan mutum ya zo kawai ya ɗauri niyyar yin sallah kawai, ni kawai na tashi yin sallar farilla, bai wadatar ba. Sallar farillar wacce? Ta asuba ko ta azahar ko ta la'asar ko ta magriba ko ta isha'i ko ta juma'a? Dole sai ka ayyana wace sallar ce wannan. Amma nan niyya ba yana nufin kuma na yi niyyar yin sallar magaribar ranar Alhamis, na yi niyyar yin sallar isha'in ranar Alhamis. A'a, hatta furtata maganganu ne masu kauri, masu faɗi sosai tsakanin malamai. An yi ta maganganu ma akan shi kan shi furtawar, me matsayin shi. Wasu sun tafi akan cewa ba buƙatar furtawa, hasali ma furtawar laifi ne. Wasu sun tafi cewa ba buƙatar furtawa, amma yan furtan babu laifi. Wasu kuma suka ce a'a, akwai waɗanda suke mutane ne a kusan kamar amawa, mayyaze wasu da lamarin addini yana da sauƙi ba, wato baya da zurfi sosai. To su wannan ana buƙatar a riƙa ɗaura musu ayyuka da lafazi, wato wannan lafazin zai ƙudurce, zai ɗaure abin da sun ƙudurce a zuciya, saboda rashin iliminsu addini kenan. A waɗanda suke cikin lamarin addini sama-sama, su a haƙƙinsu ya ma kamata a riƙa ɗora musu niyya da lafazi don su san me suke yi. A yanzu misali, akwai wanda ya san kawai ana sallah, a kawai dai ya san akwai sallar da ake yi da rana guda huɗu, can da yamma a yi huɗu, in ta rana ta faɗi a yi uku, can da daddare a yi huɗu, da asuba kafin rana ta fito a yi biyu, shikenan. To irin waɗannan ba su san me matsayin ba, me alaƙar ya ne. To irin waɗannan wasu malamai suka tafi cewa wannan su yana ma da kyau a riƙa laƙana musu niyoyi yadda za su furta. Wannan furtawar shi zai isar da saƙon cikin zuciyarsu, san me suke yi. Saɓanin ya ƙyale su kawai, in ka tashi sallah kawai ka je ka yi alwala ka zo ka yi sallah, to zai kasa ganewa wannan sallar wacce ce yake yi, menene matsayin wannan sallar da yake yi. To a matsayin irin waɗannan sai wasu malamai suka ga ya kamata a riƙa laƙana musu niyya. Kama ko a wurin waɗannan malamai da suke ganin a cancantar hakan, ba su tafi akan cewa kuma furta ta ba, furta ta da lafazi nawaitu ada ko nawaitu ada a salatin zuhuri fardan ibtida'an bil imami, ba su ɗauke shi a matsayin wajibi ba. A sannan mu sani abu na biyu, har ga waɗanda suka tafi akan cewa ana yi, sai suka ce misali mutumin da ya zo zai yi sallah, ya yi alwala, ya san wannan azahar zai yi, yana sane da wannan, amma da ya zo zai yi niyya sai ya ƙudurci, sai ya ɗauri a harshen shi, sai ya furta nawaitu ada a salatil asri. Amma tun lokacin da yake alwala har lokacin da ya zo masallaci, a masallaci ne ko ya zo inda zai yi sallar shi, a sallar gurin sallar shi ne ba masallaci ba, ya tada iqama, ya san az-zuhur ce yake shirin yi, amma wajen furici sai ya ce la'asar.
To wanne za a ɗauka? Malamai duk suka tafi cewa a wannan da zuciya ta kudurta shi ake ɗauka, saboda dama asalin niyya cikin zuciya ne, ba akan harshe ba. Ko ka zo za ka yi sallar Juma'a, sai ka manta ka ce ka yi niyyar sallar asuba. Ko ka zo za ka yi sallar Idi, sai ka manta ka ce ka yi niyyar sallar Juma'a. Duk ba komai, tunda tahowanka daga gida zuwa masallaci ya tabbatar niyyar me ka taho yi. Saboda haka wannan ko a gurin kenan. Magana dai akan niyya yana da faɗi sosai. Almuhim dai mu sani ita niyyar wajibi ne, farilla ne, dole. Amma maganan shine furta ta ne ake magana. Mu sani akwai bambanci tsakanin ita kanta niyyar da kuma furta niyyar. Mahallin saɓanin a wajen furta niyyar ne, amma ba a wajen ɗaura niyyar ba. Wajen ɗaura niyyar wannan kan ba saɓani, farilla ne, dole ne, ba a cikin sallah kawai ba, a cikin dukkan ibadu, saboda faɗar Annabi alaihi salatu wasalam, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Ita niyya dole ce, dole ce. Kawai a ban saɓanin wajen furtawa ne kawai ganin saɓani. Yace to daga cikin farillan sallah niyyatu salatil muayyanati, niyyar sallar da aka ayyana za a yi. Yace wa takbiratul ihrami, da kuma kabbarar harama, ita ma farilla ce. Kabbarar harama shine Allahu akbar, wala yujzi'u ghayruha. Duk wani abu da ba Allahu akbar ba zai isar ba. Ba a tahrimin sallah da wani abu wanda ba Allahu akbar ba. Allahu akbar. So da haka da mutum zai zo ya tashi yin sallah, bayan ya tada iqama sai ya ɗauko tilawa, ko ta izu nawa ka karanta baka shiga sallah ba. Ka faɗi, ka kalli dai girman la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ka ce za ka yi tahrimi da ita na sallah, bai yi ba. Ba wani abu da zai kawo abinda zai zama a madadin Allahu akbar a cikin shiga sallah in ba ita ba. Mahallin saɓani shine ga wanda aka ce shi wai bai iya larabci ba kwata-kwata, kuma an yi an yi a koya mai ya kasa, shi da me zai shiga sallah? Wani sai ce ka wannan abun yana yiwa ta to shi ke muƙaddara. Ai kamar na faɗa, malaman addini ba su rage wata ƙofa da wani zai ƙoƙari. To anan ne wasu suka riƙa magana a zai shiga ne da niyya kawai ba tare da wani kalma ba. Wasu ka ce a faɗa mar ma'anan da yaren da yake magana sai ya faɗa. Misali sai mu ce Allah ne mai girma. Ta wasu ka ce a ba zai ba, sai dai shige ta da niyya kawai, amma ba zai faɗi, ba zai yi takbiratul ihram da wani yare kowane iri ba, sai Allahu akbar kawai, wala yujzi'u ghayruha, wani kalmar wannan ba zai isar ba. Ce wal qiyamu laha, da kuma tsayuwa dan yin raka'a, dan yin kabbarar harama din. Mana a nan qiyamu laha, tsayuwa dan yi, ma'ana a yi ta a tsaye. Shin to mutumin da zai yi sallah a zaune saboda halin larura, shi dole ne sai ya tashi ya yi kabbar harama in ya so ya koma ya zauna? A'a, wannan ana nufin a halin da za ka yi sallar, a halin za ka yi kabbar harama. Mutumin da zai yi sallah a tsaye, to bai halatta bai takbiratul ihram yana zaune ko yana kwance, kawai da ya tashi sai ci gaba da sallah. A'a, dole sai yayi tsaye sai ya yi ta sai shiga sallah. In a zaune zai yi, to sai yayi zaune sai ya yi ta sai ya shiga sallah. Bai halatta ba shi dan zai yi sallar shi a zaune sai kuma ya tada kabbara harama tun yana kwance sannan ya zauna ya fara sallah. Wal qiyamul ha kawai a halin da zaka yi sallan, to a halin ne zaka yi a takbiratul ihrami, ba za ka koma hali na ƙasa da wannan ba, saboda kamar yadda zamu gani a gaba ana sallah cikin halaye guda bakwai ne. To ba za ka yi takbiratul ihram ba a hali na ƙasa da halin da za ka yi sallah, sannan kuma ka ɗaga zuwa ga halin da za ka yi sallah ka yi wannan, bai yi ba. A wal fatihatu, da karatun Fatiha shi ma farilla ne. A la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, kamar da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To anan mahallin dukkan malamai dai na farko mu sani sun yi ittifaki, malaman mazhaba gabaki ɗaya ba wanda ya fita a cikin su cewa karanta Fatiha a cikin sallah wajibi ne, farilla ne, dole. Duk mutumin da ya yi sallah ba Fatiha, wannan sallar ba ta yi ba. An fahimta? To muhallin saɓani shi ne wanda yake bin liman fa, shi ma dole ne akan shi. Wasu malamai suka ce a'a, wanda yake bin liman dolen shi shi ma sai yayi Fatiha, saboda hadisin la salatu liman lam yaqra fatihatul kitabi.
Wasu malamai suka ce ba dole ba ne, hasali ma an so ya yi shiru ya ƙyale kar ya karanta. Suka yi hujja da hadisin man salla khalfal imami fa qira'atul imami lahu qira'atu. Duk wanda ya salla a bayan liman, to karatun liman shine karatun shi, saboda in liman ya karanta, shi ma ya karanta. Suka ce baka gaba ko da kana bin liman, idan kai ka karanta Fatihar amma shi bai karanta ba, yadda a kai karanta ka ba za ta yi amfani ba. An fahimta? Kana bin liman sai bai karanta Fatiha ba a raka'a, kaga zai yadda wannan raka'a. To kai koda da ka bi shi ka karanta, karantawa ka ba zai amfani ba, dole ku yadda wannan raka'a tare da liman. Yanzu na shi karatun liman ne abin lissafa, ba naka. Tunda karatun liman ne abin lissafa, shi ba bukatan kai sai kayi. Haka wasu suka tafi. Wai wasu suka ce a abin da ya kamata, idan sallar da ake ɓoye karatu ne, to ka karanta Fatiha a ɓoye, tunda shi malima ɓoye ke yi, kar ka saura, kar ka yi shiru. Amma idan sallar da ake bayyanawa ne, to kai shiru, kai shiru. Fa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Saboda kai shiru, kar ka karanta. Wannan dai mahalli ne na saɓani ga wanda ya bi limami. Amma ga wanda ba liman yake bi ba, ko kuma shine limamin, to shi wannan ba maganan saɓani, farilla ne dole idan ya bar Fatiha da gangan ba sallar. In mantuwa ya yi, zai yadda wannan raka'ar, sai ya kawo wata, sai ya dora, sai ya yi sujjada ba'adi da mantuwa. Ko da ku aya ce ya bari daga ciki, sai zai sujjada a kanta. In misali aya ɗaya ce ya bari, to zai sujjada don wannan. Ko da ke shi ma dai saɓani ne, za kuma mu iske a cikin babin sujudu sahawi da za mu iske a cikin wannan littafi ɗin. Sai ce wal qiyamu laha, da kuma tsayuwa don karanta Fatiha ɗin. Shi ma maganan Fatiha aka ce to mutumin da ya musulunta yau bai iya Fatiha ba, balle ma maganan wata sura. Dama in maganan sura ne, shi wannan ba mahalli ne na farilla ba, sunna ce. Dan ya bari dan wani dalili babu komai. Misali dan bai iya ba, inda ya iya Fatiha ya samu na sallah. In ya so a hankali ya koyi sura ko da aya ɗaya ko biyu da zai ka ɗorawa a kai, wannan kenan. To sai malamai suka ce to idan mutum yanzu nan ya musulunta, kaga bai iya Fatiha ba, so da haka idan ya tashi zai yi sallah, me matsayin wannan sallar tashi? Wasu malamai suka ce to shi wannan dole ya zama mamu, dole ya zama mamu, saboda ai ba a yin sallah ba Fatiha. Amma idan ka bi liman kana iya yin shiru, ya zama qira'atul imami laka qira'a kenan, ko karatun liman ya zama shine karatunka. So da haka sai wasu suka ce to wannan shi dole ne ya zama mamu, amma ba za a karantar da shi Fatiha da Hausa ko da yaren shi ba ya karanta, ba zai yi ba. Wasu suka ce kawai sai ya yi ayyukan in ya rasa wanda zai yi, amma dai abin da aka fi ranjayarwa kawai ya zama mamu dole har ya samu ya iya Fatiha, kar ya sallar shi ɗaya. A wal qiyamu laha, da yin karatun Fatiha, wato tsayuwa dan karatun Fatiha din, ma'ana yin karatun Fatiha a tsaye. Wannan dai kamar maganan takbiratul ihram ne, ma'ana a halin da zai yi sallah. Dan in a zaune ne zai yi sallan, kaga zai karatun Fatiha ne a zaune. In a kwance ne zai karatun Fatiha ne a kwance, wato dai a halin da zai yi sallan, a halin ne ake magana. War ruku'u, daga cikin farillan sallah akwai ruku'u. Ruku'u a farilla ne, sai dai hai'a ta ruku'un ne kuma a duk malamai sun haɗa kan cewa hai'a ta ruku'u shine wanda aka fi so ya zama lokacin da za ka yi ruku'u gadon bayan ka ya miƙe, ba kai haka ba, ka sadda kanka yi ƙasa, ka ɗaga kanka yi sama. Wato suna cewa da za ka yi ruku'u a ɗora ƙwallo a gadon bayanka, ba za ta sulmiya ta yi ƙasa ba ta faɗa wajen kanka, ba za ta gangaro ta yi baya ba ta faɗo bayanka, to wannan shine ruku'u daidai. Amma da za ka yi ruku'u a ɗauki ƙwallo a ɗora a gadon bayanka sai ta gangare, to wannan ruku'un naka ba daidai ba. Amma mu sani almuhim, wanda duk yayi ruku'un ko da ma ya ɗan gantsare din wannan ko ya sadda shi, ruku'un yayi amma ya bar sufar da ake so a wannan shine. Amma ba za a ce sallar shi ta ɓace, yayi ruku'un dai, saboda haka ya samu wannan raka'a din. Warraf'u minhu, da kuma ɗagowa daga ruku'u, shi ma farilla ne. To a nan ya kamata mu sani akwai waɗanda mutane za ka ga idan sun yi ruku'u sai ka ga wajen sami Allahu liman hamidahu sun ɗan ɗaga kaɗan, ba su miƙe ba, kawai sai su wuce sujada. To wannan sallar babu ta, saboda ai ba a rabe ruku'u da sujada ba in aka yi haka. Saboda haka dole sai an ɗago an yi tsaye, a kamar hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na wani wanda ya zo masallaci Ya yi sallah, bayan ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama yin sallah, ya zo zai rama sallan shi da aka bar shi a masallaci bai samu jam'i ba. Yana yi, Annabi yana kallon shi, da ya gama ce: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Ko ka koma kai sallah dan ba kai sallah ba. Bai ce ka koma ka sake sallah ba. Da ce ka koma ka sake sallah kenan wannan ana zaton ta amsu. A'a, kai koma kai sallah kawai ya ce, je kai sallah. Har ya ƙara ce dan baka yi sallah ba, ai wannan abin da kai ba sallah ba ne. Me ya rasa? Babu tsayuwa cikakkiya, babu ruku'u cikakke, babu dagowa daga ruku'u ba. To waɗannan su ne abubuwan da idan mutum baya laizamtar su a cikin sallah, sallar shi ba ta yi ba, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." So da haka dole ne dagowa daga ruku'u farilla ne. Wasujudu, da kuma yin sujjada, alal jabhati, akan goshi. Me yasa malam ya ce as-sujudu alal jabhati? Akwai sujjada akan aje goshi ne da hanci, amma yana so ya faɗa maka shi aje hancin, dan kayi sujjada hancin ka bai taɓa ƙasa ba komai, sallar ta yi. Amma in ka yi sujjada goshinka bai taɓa ƙasa ba, sallar ba ta yi ba, dan ba yi sujjada ba. Shi yasa ce alal jabhati, shi goshi ya taɓa ƙasa dole ne, dan shi ne sujjadar ai. Idan goshi bai taɓa ƙasa ba, ba yi sujjada ba. In goshi sallar babu. Shi yasa kullum nake faɗa, nake cewa irin masu izalan can da suke cewa wai dukawa da muke muna gaida iyayenmu ko muna gaida malamanmu, wai wannan abun wai sujjada ne. A su dai faɗi wani abu da ba ma yi, ko jahilin cikinmu ya san sujjada ai. In ko sun dage sun ce wannan abun sujjada ne, to sai mu ce to shikenan, gata mala, idan ka tashi sallah kai irin tsugunnan nan da muke muna gaida manya, shikenan ka tashi bayan ka yi ruku'u, kai irin tsugunnan nan. In kai tsugunnan nan ka tashi, malaman musulunci suka sallan ka yayi saboda sujjadan ka ta cika, to shikenan ba za mu ƙara yin irin wannan muna gaida manyan mu ba. Amma idan kai da kanka baka yadda kai wannan a matsayin sujjada ba, wai in kai haka a matsayin sujjada, sujjada ba ta yi ba, to in ka kalle mu kace mu yi sujjada kenan ƙarya kai, ya tabbata ba sujjada ba kai ba. Ai ba ai in sujjada ce kai ma kai irin ta a cikin sallah bayan ruku'u, kai irin wannan. Idan kai irin wannan muka gani, sai ce okay, to wannan abun shine sujjada, to ba za mu ƙara yi ba. Ana wanda za ta ai sujjada ba a yin sujjada saboda kaza, saboda kaza. To a dai kula da wannan magana, shi sujjada dole sai goshi ya taba ƙasa ne ya zama sujjada ta shari'a. Saɓanin wannan ba sujjada ba ce. Wasu judu alal jabhati. Sannan warraf'u minhu, da dagowa daga sujjada, shi ma farilla ne. Shi ma yana tunatar da waɗanda za suna sallah, idan mutum ya kai goshin shi haka, Allahu akbar, in yayi haka sai ya ɗan ɗago goshin kaɗan, sai ya sake maidawa ya damɓara. Wannan ai bai raba, bai yi raf'u min sujudi ba. Saboda haka a wannan sallar shi ma ya zama kaman babu kenan. Sannan daga cikin farillan sallah al-i'tidalu, daidaituwa, wa tumaninatu, da nutsuwa, wa tartibu baina fara'idiha, da kuma jerantawa tsakanin farillanta, wassalamu, da kuma yin sallama, wa julusuhu allazi yuqarinuhu, da zaman da yake muqaranantar, yake haɗuwa da sujjada da sallama din. Idan ka ta zauna zaman tahiyyar da a shine za ka yi sallama. Idan sallar asuba ne, kaga zaman tahiyyar farko. Idan sallar juma'a ne, zaman tahiyyar farko. In nafila ne, zaman tahiyyar farko. In sallar idi ne, zaman tahiyyar farko. Amma idan azhar ne, la'asar ne, magriba ne, isha'i ne, kaga zaman tahiyya na biyu ko? To zaman tahiyyar daidai daga shi za ka yi sallama. In ka zauna, lokacin da ka zauna kake tahiya, wannan zaman da kai na tahiya ne. Bayan ka gama tahiyya, wato at-tashahhud kenan, lokacin da zaka ce assalamu alaikum, to wannan zaman da zaka faɗi assalamu alaikum shine farilla kenan. Da wani zai tashi bayan ya gama tahiya, kafin ya ce assalamu alaikum sai ya tashi ya miƙe tsaye, ko kuma ya kwanta, sai da ya kwanta sannan ya ce assalamu alaikum, ya bar farilla, sallan bai ba. Ko kuma sai da ya miƙe tsaye sannan ya ce assalamu alaikum, sallan bai ba. An fahimta? Wannan shine shi yasa ce aljulus lazi yuqarinuhu, wato zaman da yake muƙararantar a sallama din. Ina ganin lokaci ya ja, mun cinye karatun a lokacin ya dan yi kunci, na so a ce mun wuce hakan. Amma ga abin da zan kara da shi cewa shurutun niyyati muqaranatu hali takbiratul ihram. In karasa da wannan din, lokacin ya riga ya kure. Yake cewa daga sharuɗin niyya a haɗa ta da takbiratul ihram. Wannan ne ma wasu malaman suke to ta yaya maka zaka iya haɗa niyya da takbiratul ihram? Kenan furta ta ba zai yiwu ba, dan lokacin da ka furta ta sai ka kare ne sannan kai takbiratul ihram.
To da haka wasu sai ka ce lokacin kana kullata a zuciya, kuma harshenka yana Allahu Akbar, hannayenka suna ɗaguwa, wato aiki uku ne ake so a yi. Idan ka kalli wannan da kyau sai ka ga, to in haka ne ko ayi sallah lallai tun daga shigarka ta haɗe maka duk abin da ake buƙata. Dama me imani? Al-itiqadu fil janani ko bil janani, wan nutqu bil lisani, wal amalu bil arkani. Kai itiqadi a zuciya, wato ka sa niyya. Kai furta da baki, ka ce Allahu Akbar, da harshe kenan ka ce Allahu Akbar. Kai aiki daga ka daga hannu. Ba abin da yake hada duk sharɗin imani in ba sallah ba. Shi yasa ya sallah ga baki ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, awwal ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamati as-sala, fa iza wujidat tamma qubilat wa sayru amali, wa iza wujidat naqisa ruddat wa sayru amalihi, aw kama qala alaihi salatu wasalam. Ba zan so in tsawaita cikin yin sharhi ba saboda lokaci ya riga ya kama mu. Zan takaita nan. Abinda muka faɗe shi a daidai, Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah gafarta mana. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره والدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.